Har yanzu ba abin da aka bamu na takardu, gidaje da suka raba komai na hannunsu, kuma akwai wasu filaye a lokacin duk ba a bi ta kansu ba, ba a raba su ba, kuma an ce an yi rabo, an gama rabo.
Muna roƙon jama'a da sanya mu addu'a, Allah ya ƙwato mana haƙƙinmu, Allah ya tanƙwara su, ya an so mana haƙƙinmu a hannun waɗanda suka zalunce mu, domin an zalunce mu.
Amma sai gashi yau mun wayi gari dukiya ta fi ƙarfinmu, makaranta ya fi ƙarfin 'ya'yanmu, abincin da za mu ci sai mun roƙa wasu sun ba mu sannan mu ci.
To masu bibiyan mu, muna godiya. Waɗannan bayan Allah matan nan da muka fara sakawa mazauna Kaduna ne, a inda suke korafin cewa mijinsu ya rasu ya bar dukiya, an raba wata dukiyar ba a raba wata dukiyar ba, har ya kai yanzu sun har cikin dukiyar da ya bari akwai gidan biredi. To irin wasu 'yan uwan da suke zargi na cewa yanzu 'ya'yansu an koro su makaranta, 'yan uwan da aka bamu dukiyar sun ce ba za su iya biya musu kuɗin makaranta ba, kuma ba sa musu magana mai daɗi. Na san za ku so ku ji yadda aka cuci waɗannan marayun da kuma yadda abun yake.
Sai muka ce ba zai yiwu a ce aiki ana aiki kullum a ce ba riba ba, kuma gashi ana biyan ma'aikata, sai dai bashi. Bashin nan kuma suka ce idan har muka matsa a ci gaba da yi ma yara wani abubuwa, ƙaddarorin da aka raba aka ba ma yara shi kamfani za ta zo ta ƙwace. Na ce kamfanin na Alhaji ne.
Kuma shine ake nema a ƙwace kamfanin da dukiyar da ke amfani
da sosai suke abin da suka ce mana kenan rana. Sai na ce to ba za a bari a kai lokacin ba, tunda kun ce ba riba, mai yiwuwa ba kwa akwai abin da ba kwa ganewa ne. Ku zo a yi tsari, a yi tsari, ku buɗa yanda kuke aikin. Sai kuma suka yi ta yawo da hankali da wakilan nan da aka kafa tun ranar rasuwan Alhaji, suka yi ta yawo da hankali, wasu abubuwa su ma ba sa buɗa musu yanda ya kamata. To da na ga abin ya ƙi cinya, sai na naɗa, sai na saka wani wakili ta ɓangare na, shi ma still suka yi ta musu yawo da hankali, ba sa ba su abin da ya ba sa ba su bayanai yanda ya dace. Sai na ce to shikenan, bari mu ɗaga magana, bari mu je kotu, kotu ko za ta duba mana ta mana adalci a bisa haƙƙin marayu da ake so.
Rabuwar ku da shi wani lokaci ne Allah mai rasuwa?
Ya rasu 8 ga watan 4, 2001.
Shekara nawa kenan?
Shekara muna cikin shekara na uku kenan yanzu.
A wannan shekaru 3 ba a raba gado ba?
An raba gado, amma shi ma rabon gadon da aka yi an yi shi akwai kurakuran da aka yi. Saboda haka shi ma yanzu maganar rabon gadon shi ma yana kotu, saboda a duba mana inda akwai kurakurai a gyara mana, inda akwai haƙƙin wani a cire haƙƙin wani a ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Jami'o'i su duba mana, su zo su ƙwato mana haƙƙin marayu, saboda yanzu haka muna cikin wani hali. Har yanzu ba abin da aka bamu na takardu, gidaje da suka raba komai na hannunsu, kuma akwai wasu filaye a lokacin duk ba a bi ta kansu ba, ba a raba su ba, kuma an ce an yi rabo, an gama rabo.
Gaskiya muna cikin wani hali. A halin yanzu gabaki ɗaya an danne mana haƙƙinmu, ba a bamu komai. Gidan biredi an raba mana gado, amma gidan biredi ba a raba gadon shi ba. Tun da aka raba gadon shi shekara 2 kenan, muna cikin wani hali, ba a ba ma yara haƙƙinsu. Mun nema, mun nema, an hana mu. Shi sa har muka zo ga wannan halin. Muna roƙon jama'a da sanya mu addu'a, Allah ya ƙwato mana haƙƙinmu, Allah ya tanƙwara su, ya an so mana haƙƙinmu a hannun waɗanda suka zalunce mu, domin an zalunce mu. Ba ni da nike da ɗa ɗaya ba, waɗanda suke da 'ya'ya da yawa suna cikin wani hali, wallahi suna cikin wani hali. Muna roƙon Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya anso musu haƙƙinsu, ya ba mu abunmu ya Allah.
Gaskiya wanda aka kafa su akan dukiya aka ba su amana, tsakani da Allah sun ci amana. An ba ɗan uwan shi wanda suke jini ɗaya ne, jinin shi ne, ƙanin shi ne, uwarsu ɗaya. An ba shi amanan wannan dukiya da wasu wanda suke kusa kusa da shi, an ba su amanan wannan dukiya. Amma sai gashi yau mun wayi gari dukiya ta fi ƙarfinmu, makaranta ya fi ƙarfin 'ya'yanmu, abincin da za mu ci sai mun roƙa wasu sun ba mu sannan mu ci. Suna ƙoƙari su cinye, sun ma karɓi dukiya, sun yi kane kane akan dukiya. Ba mu da halin da za mu yi wani magana akan dukiya. Muka yi sauri muka je kotu akan maganan nan, a shigan mana cikin wannan maganan. Da kuma muna roƙon al'umma gari da duk wanda suka san Alhaji Muhammadu Mai Ganima, duk wanda ya san shi ya san mutumi ne mai adalci. Sai dai su ce mana duk wanda yana yake da ja Akan rabon gado ya je Abuja ya yi ƙara. Daga Abuja wannan takardan take. Abin da aka gaya mana kenan.
To takardar me ta ƙunsa?
Ta ƙunsa filayen da yara suka mallaka da gidaje. Ni a lokacin ma akwai filayen da ban yadda da su ba da aka ba 'ya'yana, saboda na ga an tara su a can wani daji su kaɗai ba tare da sauran 'yan uwansu ba. Na fito na yi magana, aka ce in yi shiru kawai. Kaga an taushe min hakkina a nan. Akwai dukiyan da ba a raba ba, akwai dukiya a garinsu da ba a ɗauko ma an yi raban shi ba. Sannan kuma a nan akwai filaye da dama da muka san akwai su ba a raba ba. Akwai su. Akwai kadarori ƙanana da ba a yi rabo da su ba. Tsakani da Allah muna cikin wani hali, tsakani da Allah muna cikin wani hali da wanda ba mu taɓa zaton za mu tsinci kanmu a cikin wannan halin ba.
Na je makaranta ne sai aka koro ni.
Me yasa aka koro ki?
Saboda ba a biya kuɗin makaranta ba.
To ba a biya kuɗin makaranta ba aka koro ki?
Eh.
To yaya kike ji bayan koro ki da aka yi?
Ina jin baƙin ciki.
Baki kina cikin baƙin ciki? Lokacin babanku yana da raye ba a koro ku ne?
Eh, ba a koro mu.
Ya kike ji lokacin mahaifinku na da raye?
Muna jin daɗi saboda komai ana mana shi akan lokaci.
To yanzu fa?
Ba a yi mana.
To ba an ce ya bar dukiya ba?
Eh.
To ba a su wa'inda dukiyan ke hannunsu ba sa biya muku kuɗin makaranta ne?
Sun ce ba za su biya mana ba.
Me yasa?
Saboda wai a cikin kuɗin kamfani ne. In ana ɗiba kamfanin zai zo ya lalace.
Ya lalace. To kuma yanzu gwanda ku sai ku zauna da yunwa ba makaranta? Kuna samun abinci?
A'a.
To yanzu menene kiran ki ga ita ɓangaren gwamnati ko al'umma?
Ina kiran gwamnati ta zo ta taimaka mana ta shiga wannan al'amarin.
To masu bibiyan mu, kun dai ji bayani, ciki har da wata yarinya ma wadda aka koro su daga makaranta, irin an ma daina biya musu kuɗin makaranta. Kuma ɗaya daga cikin wasu hotuna kuka gani, kun ga yadda ake gudanar da gidan biredi, don sun fi korafi akan abin da ya shafi gidan biredi. To jama'a, in dai akwai waɗanda za su iya taimakawa, don Allah su tuntuɓe mu domin a taimaka ma waɗannan bayan Allah, ga su kuma mata, ga su da 'ya'ya, domin a kwato musu dukiyoyinsu. Allah ya sa mu dace. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.